Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, duba da cewa fa ƙwarai da gaske abubuwa na ci gaba da faruwa a kasuwar musanyar 'yan wasa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ita ma ta taɓuka nata kataɓus ɗin, inda a daidai wannan lokaci yarjejeniya ta ƙulli tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna kan ɗan wasa Riccardo Calafiori. Za mu kawo maka cikakken bayani kan yane ne abin yake faruwa tsakanin Arsenal da Bologna, kuma yaushe ne ake sa ran cewar Calafiori zai zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Muna ɗauke da waɗannan bayanai. A birnin Manchester za ka ji yadda aka yi Leny Yoro ya murza wasansa na farko ƙwarai da gaske a cikin wannan ƙungiya, yayin da a halin yanzu Manchester United ɗin ta mai da hankalin ta kan cefano Martin Zubimendi da kuma Manuel Ugarte a cikin togar ƙungiyar. Za mu dubi waɗannan bayanai mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙwarai da gaske, Nico Williams, Dani Olmo, duka akwai bayanai a kansu a cikin wannan tattauna insha Allahu, tare da rahotanni daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, musamman kan mai horaswa Enzo Maresca, wanda yake ci gaba da ba da ba'asi wa mahukunta dangane da jerin mai tsaron raga da yake buƙata a cikin togar ƙungiyar ta Chelsea shirin tunkarin kakar wasa mai kamawa. Makomar Virgil van Dijk, nan ma dai akwai bayanai dangane da ƙungiyar a daidai wannan lokaci idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattauna insha Allahu. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, dole ne mu nutsa cikin tattaunawar ƙwarai da gaske. Daga sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za mu faro, amma kafin sannan dole ne mu mika saƙon godiya na musamman ga baban gida Dida da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Datan mu mai kauri kullum yana ci gaba da shigowa ƙwarai da gaske. Akwai Abdul Madrid Duniya, wanda ya kira ni mun yi dogon tattauna dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Wannan Abdul Madrid Duniya dan adawa ne na ƙwarai ƙwarai da gaske, ka rabu da shi kawai sosai mako shi dai ka zuba masa ido kawai ka ƙyale shi ya jawabinsa shikenan, amma duk wata adawa ya kai makura, ina gaya ma a daidai wannan lokaci. Muna godiya da rawar da ka taka kai ma ƙwarai da gaske a cikin wannan shafi dangane da ƙungiyar ka ta Real Madrid, domin a ci gaba da kama ka bayani. Muhammad Khamis, kai ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, muna godiya da gudunmawar ka 100% duba da cewa ƙwarai da gaske data ya nuna a hannunmu, kuma mun ci gaba da ba da bayanai tare da binciko su, musamman kan dan wasan ka Arda Güler a daidai wannan lokaci, wanda Arda Güler yana can yana hutu a daidai wannan lokaci, bai da atisaye ba domin ganin cewa ya shirin tunkarin kakar wasa mai kama shi ma, inda na gan shi da yar budurwarsa sun keɓe guri guda suna hutawa domin ganin cewa sun ɗan ci 'yan kuɗaɗen da ya tara a Real Madrid kafin ya dawo kuma ya shirya tunkarin kakar wasa mai kama a cikin sansanin ƙungiyar. Za mu jira zuwa wannan lokaci mu ga yadda abin zai kasance. Kazalika, kamar yadda na faɗa, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za mu faro dole mu, saboda Arsenal ƙwarai da gaske ƙungiyar ta kullo yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna kan ɗan wasa Riccardo Calafiori. Tayinta na euro miliyan 40 shine abin da ya cin mata wannan mataki da take buƙata, tare da euro miliyan 5 a cikin kuɗaɗen ƙari, kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da wannan ɗan wasa da kuma yarjejeniyarsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Calafiori da Arsenal dai an kwana biyu ana kai kawo, musamman tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna, inda ita ma Bologna zance dai ya kwana tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Basel, wanda ita ta riƙe wuta da cewa tana buƙatar kashi 50 na wannan kuɗin da ƙungiyar ta Bologna za ta karɓa kan ɗan wasa Riccardo Calafiori daga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To a wannan mataki bayanai sun tabbatar da cewa dawowar ɗan wasan daga hutu, shi Riccardo Calafiori kenan, nan ne yazo suka gana tare da ƙungiyar ta Bologna, ya tabbatar musu da cewar fa yanzu kan lokaci ya dai kamata su taimaka domin ganin cewar sun tallafa masa ya tsallake ƙungiyar ta Arsenal, ya cika burin da yake da shi, ko ya tsallake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna, ya cika burinsa na dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ya zama da cewar shi mallakin Arsenal ne. Ya roki ƙungiyar na cewar wannan ita ce dama guda ɗaya da yake da ita na ganin cewar ya dangana wannan ƙungiya ta Arsenal, kuma mafarkinsa ya zamto gaskiya. Daga nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna ta rufa kanta asiri, ta sahale domin ganin cewar ƙungiyar ta Arsenal yarjejeniya ta kulli tsakanin ta da Bologna, kuma ɗan wasa Riccardo Calafiori yanzu lokaci kiris ya rage, musamman ana jiran yanzu FC Basel ɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal su kulle yarjejeniya a tsakaninsu wajen ganin cewar ɗan wasa Riccardo Calafiori, shin nawa ne FC Basel za ta samu a cikin biyan kuɗi na farko da za a yi, kuma nawa za ta samu a cikin biyan kuɗi na biyu da ƙungiyar ta Arsenal za ta yi kan wannan ɗan wasa? Da alama dai haƙar FC Basel ya cimma ruwa a daidai wannan lokaci, saboda fa da bisa ga dukkan alamu za ma tafi ƙungiyar ta wato Bologna samun kuɗi dangane da ɗan wasa Riccardo Calafiori. Sun sayi shi euro miliyan 4, gashi za su ci riban kusan euro miliyan 23, euro miliyan 22.5 kan ɗan wasa Riccardo Calafiori jimilla idan ka duba lissafin yadda yake.
Arsenal ta samu ɗan wasanta. Arteta an bayyana cewa ya riƙe wuta, ya ƙi haƙura, ya ci gaba da wato jaddada mahukunta a cikin ƙungiyar ta Arsenal cewar babu wani ɗan wasa da yake buƙata face Riccardo Calafiori. Shi yasa su ma suka riƙe wuta domin ganin cewar sun kare Riccardo Calafiori ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin, ya ci gaba da murza leda kamar da bayanai suka tabbatar. Tayinsa na kontragin shekaru 5 fa tuni ya shiga hannunsa, kuma ɗan wasan tuni dai ya amince da wannan tayi, inda fa tabbas Mikel Arteta ke kallon sa a matsayin ɗan wasan da zai kai ƙungiyar ta Arsenal ga mataki na gaba a wato kakan wasa mai kamawa. Shugaban buga bayan Arsenal ya fusata, ya ce duk maganar banza ne, ba abin da za su yi, kawai Calafiori da shi kaɗai. To magoya bayan Arsenal a dinga ana kai zuciya nesa, komai dai ana yin sa ne a lissafi. Ka san yanzu Arsenal gyaran da take buƙata kaɗan ne. Ko a watan Agusta ta fara wannan aiki, zuwa watan Satumba za ta karkare gyaran ta gaba ɗaya domin ta san shin ga ta inda za ta tunkari kakan wasa mai kama. Kuma da alama wannan Calafiori da zai shigo ma gurbin lamba 3 zai cike a cikin togar Arsenal, ba wai zai karɓi gurbin Gabriel Magalhaes ba ne. Kwarai ku da gaske shugaban gaban Arsenal ya riƙe wuta. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf shine tun ina bacci ke ta turo bayanai da safe ke ta turo, da tashi nake masa ƙwarai da gaske na ga bayanai. Kai a shafin TikTok ana bala'i, ka je shafin TikTok na Kurra ka ga yadda ake rikici. Su nuna bala ana turo bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, suna nuna takaicin su na cewa Barcelona ba ta da kuɗi, ga masu kuɗi suna abin da ya dace. To Arsenal din ma da ya suka samu suka tsaye kan ɗan wasa Riccardo Calafiori nan kam. An kwana biyu ana kai kafa. Kawai dai ƙungiyar ta FC Basel ne ta riƙe wuta, ita ma Bayern ta riƙe wuta, abin da ya faru kenan. Amma gashi yanzu Calafiori duka ya warware komai, dan wasan yanzu kan ya riga ya tabbata cewa shi mallakin ƙungiyar ƙwallon ta wato Arsenal ne. Daga zaran wannan wato yunkuri da suke na ganin sun sani a tsakanin su cewa shin nawa ne Bayern za ta samu biyan farko, nawa FC Basel za ta samu, kafin kuma su san nawa ne jerin ƙungiyar guda biyu za su samu wato biyan ƙarshe da ƙungiyar ta Arsenal za ta yi dangane da Riccardo Calafiori. An riga wuce waje, yanzu kan sai dai a lissafin gwajin lafiya, a yi lissafin kawai sanya hannu akan kontragi tare da kasancewa da ƙungiyar, musamman yanzu da take shirin dangana ƙasar Amurka. Tunda mun ga ta murza wasan share fagen ta na farko, ita ma wasan da ta buga wato magoya baya ba su kalla ba. A sansanin atisayen ta buga wannan wasa ta doke ƙungiyar ƙwallon Battalion Orient da ci 2-0. Emile Smith Rowe da Gabriel Jesus suka zira ƙwallaye, ƙungiyar ta Arsenal ta samu nasara. Kaga wasu ma a wasannin share fagen ba sa ɗan kafa, wasu kuma cin su ake ƙwarai da gaske. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci, ban kira sunan kowa ba, makale a cikin ƙungiyar ta Arsenal. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax, Tammy Setford, an tabbatar da cewa yanzu Arsenal tana ƙoƙarin kammala dukkan wani bayani da ya kamata a ce ta kammala domin ganin cewa dan wasan ya zama mallakin ta a hukumance. Ka san wannan Setford din suna so su tafi da shi ƙasar Amurka domin su ci gaba da shirin tunkarin kakar wasa da shi. Kuma a ranar Lahadi ne bayanai suka tabbatar da cewa Arsenal tawagar 'yan wasan ta za su shiga jirgi domin ganin cewa sun dangana ƙasar Amurka domin su ci gaba da shirye-shiryen tunkarin kakar wasa mai kamawa. Tammy Setford dai kamar da ƙasar yarjejeniyar euro miliyan 1 shine abin da ƙungiyar ta Arsenal za ta biya domin ganin cewa ta ɗauke shi ya zama mallakinta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa yarjejeniyar ta shiga matakin ƙarshe, abin da ya rage kawai shine dan wasan ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya kammala sau sheka zuwa ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a ciro ɗin rahotanni. Shi ma Eddie Nketiah, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu hankalinsa ya karkata ne wato kan murza leda wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille. Marseille ɗin nan fa da alama yanzu sun gyara shirin, sun zo da wani dogon lissafi. Kaga sun ɗauki Mason Greenwood, gashi yanzu suna lissafin cefano ɗan wasa Eddie Nketiah. Dan an bayyana cewa bayan ganawar da Nketiah yi da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille ɗin, a nan ne yanke hukuncin cewar kai shi fa in ba Marseille ɗin nan ba ma sai rijiya. Hankalinsa ya karkata ne 100% kan wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. To abin da zamu jira mu gani shine shin wani kuɗi ne ƙungiyar za ta kawo domin ganin cewa ta ɗauke shi, dan inda zancen ya kwana kenan gaba ɗaya. Arsenal damuwanta ba wai ka buƙaci sayan Eddie Nketiah ko ɗan wasa Emile Smith Rowe bane, a'a, kuɗin da zaka biya shine damuwarsu, wanda ban ga laifinsu ba. Kowa kansa ya sani yanzu a kasuwar musanyar 'yan wasan da ina ga maka yanda ka san ana fafutukar ɗaukan maki, haka kowa yake kare mutuncinsa domin ganin cewar ba a bar shi a baya ba. Har yanzu dai a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, idan muka tsallake bayani kan Eddie Nketiah, ƙungiyar ta Arsenal dai an bayyana cewar akwai matashin ɗan wasan ta ƙwarai kwa da gaske, dan wasa ne wanda ake zuga shi, Lewis Skelly, ya kasance na atisaye tare da togar farko na ƙungiyar. Dan wasan da karamar ƙungiyar ta Arsenal ya fito, ana ganin cewa dan wasa ne mai nagarta wanda ya iya buga wannan gurbi na lamba 6 sosai, amma ana tunanin Arsenal za ta mai da shi lamba 3 ne domin ganin cewar ya dinga buga wasa kamar yadda Zinchenko yake buga, zai dinga shigowa tsakiyar fili ana ƙwallo tare da shi.
To in kuna da lamba 6 kan shi kenan, ai ba sai kun sayi wani lamba 6 ba, sai ku bar Declan Rice a lamba 8 ya shigo cikin gurbin shidan, sai a ci gaba da buga wasa. Yanzu shekarunka ba su da wani amfani idan har ka iya ƙwallo. In har ka iya ƙwallo, to shekarunka sun kai ka buga tare da tawagar farko. Kalli Kobbie Mainoo a Manchester United. PSG tana ta tashi faɗi domin ganin cewa ta ce fano João Neves, shekarar sa nawa dududu. Idan ka iya kawai, to dole ne a baka dama ka shiga tawagar da ya dace domin ganin cewa ka taka wasa. Kai mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki domin mu ji abin da suke ɗauke da. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya ƙare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer, sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu dangana ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. United ita ma ta sake murza wasan ta na biyu shirin tunkaran kakar wasa mai kamawa wasannin share fage. A wannan karin ta samu nasarar duke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rangers da ci 2-0. An wasa Amad Diallo na ƙungiyar ta Manchester United tare da Hugil, wanda wannan ɗan wasa ya kwana biyu a Manchester United. Duk lokacin da aka zo wasannin share fage, ɗan wasa ne wanda yake zira ƙwallaye. Kaga ƙwallon da ya cika a wannan karawa, ɗan wasan yana ɗauke da nagarta, amma damuwar shine an yi cefane. Ga Rasmus Højlund shekarar sa nawa, ga Joshua Zirkzee shekarar sa nawa shi ma, duk matasan 'yan wasa ne wanda zai wuya idan wannan ɗan wasa zai samu wata dama nan kusa domin ganin cewa ya murza leda wa tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Gaskiya ya zo a lokacin da bai dace ba in dai har yana buƙatar buga wasa a tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amma dai a wannan karin Leny Yoro ya murza wasan sa na farko wa ƙungiyar ta Manchester United, kuma mun ga mai horaswa Erik ten Hag ga jinjina masa, wanda ni ma na bibi wannan wasa ƙwarai da gaske, na ga nagartar Leny Yoro yana ci gaba da fitowa, dan ka san dama irin waɗannan kwanakin farko dan wasa yana taka rawar gani ko shakka babu. Ten Hag ya zuga shi, ya yaba masa, ya ce ya ƙayatar ƙwarai da gaske, ya gamsar kuma a wannan rawa da ya taka. Amma dai na ƙara jaddada muku magoya bayan Manchester United, sai kun yi haƙuri da Leny Yoro, kun lallaɓa shi, Kwarai ku da gaske, yaro ne matashi ne, yanzu ne yake fara ƙwallon. Kakan wasan da ta gabata ita ce kakarsa ta farko da ya murza wasanni 62 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille. To yanzu yana buƙatar ƙarin lokaci domin ya ƙara gina kansa, ya kuma ƙara sanin harkar, domin ganin cewar ba a bar shi a baya ba, shi ma ya kasance a cikin manya-manyan togogi a duniyar ƙwallon kafa ƙwarai da gaske. Erik ten Hag ya jinjina wa Jadon Sancho rawar da ya taka, amma mutumin da ya jinjina wanda ya fi burge ni shine Amad Diallo. Ya jaddada cewar wannan kakan wasa, kamar da ka sani, ita ce kakar da Amad Diallo ya kamata ya samu damar sa ya kuma taka rawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amad Diallo ya sha ƙwallo mai kyau irin wacce Bukayo Saka da yake ci, irin ta shi ma ya ɗiga, ina ga ma kai tsaye a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Rangers ɗin a wannan wasa da suka murza. Dan wasan ƙwarai da gaske wannan kakarsa ne. Erik ten Hag ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske irin wannan rawa da United ta taka, irin abin da yake tsammani kenan daga gare ta, wato wannan tawaga na ƙungiyar. Ya bayyana rashin jin daɗinsa kamar da ya faɗa ranar Laraba, amma a wannan karawa a ranar Asabar ya ga canje-canje, kuma abin da yake buƙata kenan a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United, a cewar mai horaswa Erik ten Hag. Erik ten Hag dai mai horas da 'yan wasan Manchester United ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske yana jin daɗin yanayin yadda mahukunta ke tafiyar da kasuwar musanyar 'yan wasa a cikin ƙungiyar ta wato Manchester United, duba da cewar ƙungiyar fa tabbas ta taka rawa a kasuwar musanyar 'yan wasa, ta ce fano manya-manyan 'yan wasan ta guda biyu, wanda fatuli ɗaya daga cikin su Leny Yoro ya murza wasansa ta farko wa ƙungiyar ta Manchester United. Idan ka dubi wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rangers da suka doke Rangers ɗin da ci 2-0. Kazalika har yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, tsakiyar filin ƙungiyar zamu leka, ko shakka babu. Mun san suna zaurcin Manuel Ugarte, rahotanni suna ƙara tabbatar da cewa tattauna tsakanin PSG da United tana ci gaba da gudana. A daidai wannan lokaci sai ga rahotanni da suka jaddada cewa Manchester United ba fa anan ta ɗiga kaya ba, don fa ƙwarai da gaske tana kallon ɗan wasa Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Sai ga magoya bayan Manchester United wanda suka kafe kai da fata suke goyon bayan Manuel Ugarte, musamman manya, wanda ya zo jaddada min cewa ƙwarai da gaske shi ma fa buƙatar Martin Zubimendi. Kaga da yazo a nan ban ci masa komai ba, sai na ce to ai yanzu ne kawo matakin da nake so kawo. Lamba shidan zamani, lamba huɗu a gargajiyance, kamar da muke faɗa, 'yan wasa ne da ake buƙata yanzu a ce sun iya zunzurutun ƙwallon gaba ɗaya. Abin da Martin Zubimendi yake ɗauke da shi kenan. Ka dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Declan Rice ne ke buga ƙwallon ya iya ko doki doki. Ka kalli ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, menene Rodri ya fi ƙwarewa akai in ana buga leda? Kwarai ku da gaske, ka dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ga Moises Caicedo, ga Enzo Fernandez, kowa zai buga zunzurutun iya ƙwallon ne kawai za a nuna maka a cikin wannan tawaga. Ka kalli Liverpool, ba su da shi, amma ga karar ta gabata Endo Wataru ƙwallon iya ba duka ba. Ga shi ma Alexis McAllister, duk lokacin da ya tsinci kansa a wannan gurbi ƙwallon yake bugawa da kyau. Ka kalli su Sergio Busquets wanda sun tafi ƙwarai da gaske, kuma su sun kera kowa da kowa a duniyar ƙwallo, amma su ne suka kai abin ga mataki na gaba. Aurelien Tchouameni a Real Madrid, duk suna nan. In muka ci gaba da lissafin zamu daɗe muna. Pavlovic da ya fito a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a kakar ta gabata, iya ƙwallonsa ne ka shiga wannan mataki. To abin da ake buƙata kenan. Amma idan har suka kuskura suka sayi Martin Zubimendi, tabbas Manchester United za ta samu wani ƙaramin Rodri ta ne ita ma ya ci gaba da shirya mata lissafi, tunda zai kalli fili da kyau. Kalle shi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Euro, yanda ƙasar Rodri bai fita ba saboda ya iya ne kawai. Kwarai ku da gaske, ku dage ku siyo shi, ni dai shawara ne na da kuma ka bayanai ƙwarai da gaske. Amma kuma tabbas United an bayyana kyau ta ba mai da hankali tuƙuru kan cefano ɗan wasa Manuel Ugarte daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, wanda PSG ke buƙatar euro miliyan 60. Kuma fa ɗan wasa Martin Zubimendi ya fara, amma ina ga maka billahi lazi ya fi arha, kuɗin su euro miliyan 25 ne zuwa miliyan 20 shine abin da Real Sociedad kawai take buƙata. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Adrien Rabiot shi ma an bayyana cewa United tana nazarin shin za ta ɗauke shi ne akan kontragi na kyauta koko za ta dawo da Sofyan Amrabat ne cikin ƙungiyar ta Manchester United. Amrabat sai ka biya kuɗi. Adrien Rabiot shi kuma kuɗin da zaka bashi wataƙila ba zai kai yawan wanda zaka biya Fiorentina ka ɗauki Amrabat ba. To ya rage dabara, ya rage ga mai shiga rijiya, wanda mun san United ta bai da hankali tuƙuru wajen ganin cewa ta ce fara da ɗan wasa Enrique Carlos Casemiro, wanda har yanzu babu tayi da ya shigo, babu wata ƙungiya da take nuna sha'awar cewa Tana buƙatar Casemiro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Na riƙe wuta, amma mu je mu ci nama mu dawo, sai mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin birnin Manchester ƙwarai da gaske. Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta, ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya, ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali za ka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe za ka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya. Mu tsallake shagon Bala Special Suya a wannan mataki, mu makale a cikin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. Har yanzu dai bayanai daga cikin ƙungiyar sun tabbatar da cewa Everton tana sane da cewar Manchester United tana kallon ɗan wasa Jarrad Branthwaite. To ta jaddada mata cewar ƙalubalen da ta koma ciki a halin yanzu ba zai canja mataki da ta ajiye kanta na cewa tana buƙatar irin kuɗin da aka biya aka sayi Harry Maguire, irin kuɗin da aka biya aka sayi Wesley Fofana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City kan wannan ɗan wasa ba. Sun jajirce, sun ce lallai lallai irin wannan kuɗi suke so. To Manchester United an bayyana cewar ma tuni ƙungiyar ta Everton ta jaddada mata cewar kun gane bayani guda ɗaya wannan mataki shine ba za ma mu sayar ba. Ku haƙura da wannan ɗan wasa Jarrad Branthwaite ɗin, ku mai da hankalinku kan Matthijs de Ligt, shine rufin asirin ku. Ni dai ana ganin dan babu lokacin ɓata lokaci. Ai United ta fahimci haka wannan kasuwa, shi yasa kaga tana sayan ƴan wasan da ya kamata a ce ta saya kawai irin ba ɓata lokacin nan. In kuka tashi za ku ɓata musu lokaci, sai ga sun fara zawacin wani. Misali PSG da Manchester United kan Manuel Ugarte, gashi sun fara mai da hankali suka zuba Mendy, ko kar ka sha mamaki su je su zuba Mendy nan su rabu da Ugarte su ci masa ya zauna. Kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG mun yi maganar sa a wannan mataki, to mu dangana ƙungiyar dan fa tabbas ƙungiyar ta PSG ita ma ta riƙe wuta kan cefano dan wasa João Neves. United ta san PSG tana buƙatar su Neves, ta san kuma dole ne ta fitar da Manuel Ugarte kafin ta kawo Neves. Shi yasa ita ma ta fara yin tutsu yanzu saboda komai ya saka ta akan matakin da take buƙata. Kai ka ji tsoron mutanen da suka san harkar ƙwallon kafa da kasuwar musanyi da 'yan wasa. Gashi sun shiru, harka kawai suke Manchester United, magoya baya suna kwanci suna bacci, sai baki suke. Wannan ya ce maka riga uku zai saya, ai Abba Eko ne ce riguna uku na Manchester United zai saya. Gambo Umar ma kafin a je ko ina ya sayi rigunan sa kai tsaye. Manya ne dai har yanzu ban ga sauya rigunan ba tukuna. Kwarai ko ya je sayan kayan miya ne a kasuwa da kuɗin rigunan ba mu sani ba. Ka san yanzu abubuwan sun sauya, tsiyar da ya da bai isa yi ta yanzu ba, sai ya zauna ya lissafa abun kafin kuma ya tafiyar da abubuwan ta hanyar da ya dace. To fa a daidai wannan lokaci bayanin da zan tabbatar maka da shi shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, wato shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica shi da kansa ya fito tabbatar da cewar PSG ta yi ta yi domin ganin cewar ta ɗauki ɗan wasa João Neves daga ƙungiyar ta PSG. Ya jaddada cewar tabbas suna tattauna dangane da kuɗin fansa da za a biya domin ɗaukan wannan ɗan wasa. Kuma ya jaddada cewar shi ne bai fito ya ga duniya cewar ɗan wasa João Neves zai bar ƙungiyar ta Benfica akan kuɗi euro miliyan 120 ba ne kawai.
Ka dai ji bayani, kaga ya sun gane suna buƙatar kuɗi, to za su saya. Kaga bayanan da suka fito da cewa za a sayar shi akan euro miliyan 70 ɗin nan, ƙwarai da gaske haka suke. Amma jerin ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon ƙafa ya kamata su yi motsi, dan bai kamata su ƙyale ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ɗauki ɗan wasan da ake ziga haka ba. Sho ka zo ka faɗi duk abin da zaka faɗa da safe. Ka kira ni ma ɗazu ina aiki ne, ko in ce jiya kai na dirke wuta ina fafutuka ne in gaya maka, shi yasa kai na yi zafi ne kwanakin da sai a hankali abubuwa. Amma dai ƙungiyar ta PSG dai yanzu kam saura kiristan da gashi shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica da kansa ya tabbatar da cewar ƙungiyar yanzu kam tana tattaunawa domin ganin cewar sun kullu yarjejeniya, kuma ana sa ran cewar nan ba da jima ba wannan yarjejeniya za ta kullu a wannan mataki, domin ganin cewar Manuel Ugarte, ko in ce dan wasa João Neves, ya tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Kai mu dasa aya a nan wurin yau. Kuma masu mining kuma ga naku saƙon mun ka muku a daidai wannan lokaci, wanda in ka ƙware a harkar mining, ka ƙware a harkar crypto, to fa tabbas sauƙi ya same ka a daidai wannan lokaci. Mu dangana su ma domin jin bayanan da suke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Tabbas idan kai ma'aboci mining ne, sauƙi ya same ka, dan Sinadari TV idan ka dangana wannan shafi nasa a wannan shafi na YouTube, ka je wannan shafi ka danna subscribe domin ganin cewa ka samu bayanai dangane da harkar da ya shafi maganar mining da kuma crypto baki ɗaya. Tunda yanzu kam harkar crypto da mining ya kasance abu ne da ake yin sa musamman a yankin Najeriya. Mutane daga sassa daban-daban sun ƙware a wannan harka. To fa tabbas idan kana yin ta, ka dangana wannan shafi na Sinadari TV a YouTube, ka yi subscribe, kuma tabbas za ka samu sabbin bayanai da ake kawowa dangane da wannan harka ta mining da kuma crypto cikin kwanciyar hankali. A wannan shafi duk wasu ƙalubale da kake fuskanta akan harkar mining duk za a warware maka su, insha Allah za ka fito gari. Kazalika ba anan suka tsaya ba, in kana fama da wani matsala na harkar waya, ko SIM ɗinka ne ke baka damuwa, shin kana sa data ne ana kwashewa, ko kuɗi kake saka kana fuskantar ƙalubale ana kwashewa, ko kuma wayarka tana baka wani damuwa, ka je wannan shafi na Sinadari TV a YouTube. In Allah ya da za ka samu ba'asi mai kyau, za ka samu bayanan da suka dace domin ganin cewa duka an warware maka su cikin kwanciyar hankali. Za ka samu bayanai dangane da maganar sayan data irin mai sauƙi kuma cikin kwanciyar hankali, baka da tashin hankali ko kaɗan in dai maganar harkar waya ne ko kuma maganar mining ne ko crypto. A wannan shafi na Sinadari TV idan ka dangana a shafin nasu na YouTube, in Allah ya da an kama maka sauƙi dangane da wannan damuwa. Za ka yi lalubar su akan 07038209933. Wannan shine lambar wayansu guda ɗaya tilo. Ka lalube su domin ganin cewa ka samu dukkan wasu ƙarin bayanai da kake buƙata. Kar ka manta ka yi subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai dangane da waɗannan abubuwa a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai a wannan mataki, tunda na so in ɗora Buhari Lawan akan harkar nan. Kai da yayi zafi ne kawai, tunda ni bani da lokaci, shi ka san Alibi aikin su bai kai nan ba. Kaga shi sai mana ma din muka haɗa kuɗin tare shi kenan sai muka kashe tare ko ya bani su ba. Amma shi ya ke gane, dan na san yanzu gaskiya a yankin ƙasar nan mutane sun riƙe wuta mining da crypto gabas zai kudu da arewa. Amma ba abin da ya kama ba kenan a wannan mataki. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG an tabbatar da cewa a wannan matakin tana sa ran cewar a mako mai zuwa za ta kammala cefano ɗan wasa Victor Osimhen daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, dan an bayyana cewar sun shirya ganawa sabuwa a wato mako mai zuwa domin ganin cewar sun kammala dukkan abin da yake buƙata dan Osimhen ya sauya sheka daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Dan wasan an bayyana cewar ya maki murza wasa a wasan da suka murza na share fage shirin tunkarin kakar wasa mai kama, dan kada a samu kowace irin matsala ne, matsalar rauni duka kar a same ta, tunda ɗan wasan yana sa ran cewar a mako mai kamawa zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Randal Kolo Muani ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewar PSG ko da wasa bata lissafin cefanar da shi, tun daga Nasir Al-Khelaifi shugaban ƙungiyar ta PSG kai tsaye na buƙatar wannan ɗan wasa ya ci gaba da zama ƙungiyar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Duba da cewar wannan dan wasa dai Kolo Muani suna buƙatar ya zauna, gashi kuma Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli suna dab da kammala cefano shi kamar da bayanan suka tabbatar. Mu tsallake waɗannan bayanai a wannan mataki kafin mu tsallake birnin Manchester, tunda mun raba kafa ne Manchester da wato birnin Paris ta ƙasar Faransa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ita ma tana ƙasar Amurka tana atisaye, amma fa tuni bayanai suka tabbatar da cewar Mateo Kovacic tare da Josko Gvardiol za su tsallake wato hutu da suke yi domin ganin cewar sun dangana sansanin atisayen ƙungiyar domin su haɗe tare da ƙungiyar, musamman kafin wasa na biyu da ƙungiyar za ta murza a wannan share fage da take wato atisaye a ranar 27 ga watan Yuli shekara ta 2024, kamar da bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci.
Mu tsallake waɗannan bayanai a wannan mataki kafin mu bar ƙasar Ingila. Shi ma Virgil van Dijk, na ga maka tabbas akwai bayanai kan makomarsa. Bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasan dai, akwai wasu rahotanni da suka nuna cewar Van Dijk ya gaya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ko in ce ya gaya mutanen da suke kula da wannan yanki na ƙwallon ƙafan ƙasar Saudi Arabia, domin ganin cewar su tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kan bayaninsa. Rahotannin masu ce Liverpool ɗin tana buƙatar fam miliyan 55 ne kacal domin ta ci da Virgil van Dijk. Amma kuma wasu rahotanni sun ce babu gaskiya a wannan magana gaba ɗaya. To abin ya kasu kashi-kashi ne. Duka rahotannin sun fito ne, amma kuma ba majiyoyin da nake tsammanin ya kamata su fito da bayanin ba ne. Na dai ga bayanin kamar ya so ɗan yawa ne kawai shi sa na ɗauka. Dan ka san wani lokaci baka abin da baka yi tsammanin majiyoyin ka suka maka ba, sai ka ga wasu majiyoyin sun ka kuma ya zo ya zamto gaskiya ƙarshe. Amma dai abin ya kasu kashi biyu, kaji waɗannan sun ce an kawo tayin, ya ce a tuntuɓi Liverpool kuma tana buƙatar fam miliyan 55, wannan kuma sun ce babu gaskiya a bayanin. Amma lokaci alƙali, za mu san dukkan bayanin da yake fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kan Virgil van Dijk, ɗan wasan baya kuma kaftin ɗin ƙungiyar ta Liverpool, a daidai wannan lokaci da yake dab shi ma da dawowa daga hutu, domin ganin cewa ya haɗe tare da tawagar ƙungiyar sun ci gaba da atisayen shirin tunkarin kakar wasa mai kama. Kai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool nan ma dai ƙungiyar, bayanai sun tabbatar da cewar nan ba da jima ba take sa ran cewar za ta samu bayani a hukumance daga bakin Trent Alexander-Arnold. Kwarai ko da gaske ba ta son ɓata lokaci, ta hango Madrid za su musu tsiya ne, sun ce ba sa ma son ɓata lokaci, suna so a warware komi da komi nan ba da jima ba, kuma su sani shin wai menene abin da Trent Alexander-Arnold yake zaune a kai a wannan mataki. In tsawaita contract ne tsawaita, dan ba sa so Trent ya adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool akan yarjejeniya na kyauta a shekara ta 2025. Sun ce billahi lazi ƙaryansa ya sha ƙarya, ya zaɓi dai kawai, ko kuma ya yadda ya amince da tayin su, ko kuma su san yadda za su yi da shi kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Ka san Madrid yanzu sun ƙaro wulaƙanci kawai, duk wani ɗan wasa yana shekaran ƙarshe na contract sa shikenan sai ya zama mallakin su kawai, sai su mamaye shi ya zama nasu. Amma a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid, ka san sai da rashin yafiya, tutsun da jami'in ɗan wasa, wato menene sunansa ne ba Nico Leny Yoro na Manchester United. Ashe jami'insa Jorge Mendes, ɗazu muke labarin da Abdul Madrid duniya yana ta zagin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, yana ta musu tsiya kan ɗan wasa Lamine Yamal, wai lallai lallai sai sun biya kuɗi kaza kaza, kuɗin riga da suke samu. To bari ka ji tutsun da jami'in nasa ya masa. Ka san Mendes jan wuya ne, sun kwana bi a harkar da shekara da shekaru, shekara nawa tun fitowar Cristiano Ronaldo shine jami'insa, ana maganar shekara ta 2004 fa kenan. Ai ko sun kwana bi a harkar, ko shekarun da Ronaldo yana ƙwallo ya wannan ƙwallon tare da shi, kasancewar ba na yau ba ne shi. To Jorge Mendes ɗin ne aka bayyana cewa shi ya zaunar da Leny Yoro, ya gamsar da shi cewa ka gane gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tare da zuwa Manchester United shine rufin asirinka a rayuwar yanzu. Dan bayanan sun tabbatar da cewa Madrid sun yi imanin cewar wannan jami'i nasa, wato Jorge Mendes, shine ya zaunar da shi ya gwada masa cewar akwai damuwa ƙwarai da gaske idan har ya yarda ya jira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bayanin guda ɗaya shine Jorge Mendes ya ga ɗan wasan cewar Real Madrid ba ta yi wani motsi domin ganin cewar ta ɗauke shi ba. Madrid ba hasali da jami'in ya bayyana masa cewar ba sa ma nuna masa wani yanayi na biyayya ko kuma su martaba shi saboda suna son ɗaukan sa. Ba su matsa lamba domin ganin cewar sun ɗauke shi ba. Ga Manchester United da take buƙatar sa ta riƙe wuta, kuma shi yasa ya gamsar da ɗan wasan domin ganin cewar ya ɗauki jakarsa ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To Madrid kuma da yake ‘yan wulakanci ne, ba a nan zancen ya kare ba. Bayanan sun tabbatar da cewa Madrid ta ƙwallaci wato Jorge Mendes yanzu. Yawa, dan an bayyana cewar mu'amala a tsakaninsu gabaki ɗaya ta rushe. Yawa, shi ya sa ma yanzu haka shi ma Jorge Mendes yake buƙatar mai tsaron ragar Real Madrid Lunin ya bar ƙungiyar. Shi shine damuwarsa yanzu. Lunin kawai ɗauki jakarsa, tun da shi ma ɗan wasansa ne, ya bar ƙungiyar ta Real Madrid, sai ya zama da cewa ba shi da wani ɗan wasa da yake da alaƙa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu. Sai ba Courtois da an bayyana cewar Courtois ya dawo irin akan ganiyar sannan dan ya jaddada mutane a cikin sansanin atisayen Real Madrid cewar ƙwarai da gaske shine lamba ɗaya a duniya idan aka zo ga maganar matsalar raga. To fa shi yasa a halin yanzu mai tsaron raga domin ya riƙe wuta domin ganin cewar ya bar ƙungiyar. Babu ta yi daga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ko Lunin domin ganin cewar ya adabo da ƙungiyar. Amma mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea, Kepa Arrizabalaga, shine yanzu aka bayyana cewar ya kafe kai da fata, shi ya rantsa idan ba Madrid ba sai rijiya, kamar yadda muka faɗa. Ya ce lallai lallai Madrid ɗin nan nan ne inda yake buƙatar zuwa, lallai lallai ƙungiyar ta Real Madrid annan yake buƙatar murzali da kuma ƙungiyar yake dakon a daidai wannan lokaci na ta kawo tayi domin ganin cewa ta ɗauke shi daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea.
Musamman idan mai tsaron raga Lunin ya adabu da ƙungiyar. Har yanzu dai Madrid bata ma tuntuɓi Chelsea kan mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga ba, wanda ya yi watsi da tayi daga sassa daban-daban, musamman daga ƙasar Saudi Arabia, wanda suke zuwarcin ɗaukarsa a wannan mataki. Madrid ɗin dai an bayyana cewa a halin yanzu tana nan tana ci gaba da nazari kan lamura, kuma tuni mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga aka bayyana cewa yana ma da shirin wato ganin cewar ya rage albashinsa duka ne don ya gamsar da mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid su zo su ɗauke shi domin ganin cewar ya yi adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wannan ɗan wasa tare da ƙungiyar ta Real Madrid, wanda a Chelsea su fafutukarsu ta kasu kashi-kashi ne. Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan ƙungiyar an bayyana cewa abin da ya sa ma baya buƙatar Lunin, shi yana buƙatar mai tsaron raga wanda ya iya buga ƙwallo ya zunzurutunta da kafansa kawai. So yake samu mai tsaron raga wanda zai iya raba ƙwallo kamar yadda Robert Sanchez mai tsaron ragar ƙungiyar ke. To, Robert Sanchez ɗin nan dai kamar shi ya fita a karawar Chelsea da Arsenal, Declan Rice ya ci shi wannan ƙwallon daga nesa. Ka je ka ci gaba da neman wanda suka iya buga ƙwallo. A Manchester United ma sun sai Andre Onana, sai da aka sha wuya an ci su kusan ƙwallo 50 kafin Onana ya da cikin hankalinsa. To, ka nemi tsaron raga da ya iya ƙwallo, kar ka nemi wanda ya iya tura ƙwallo da hannunsa. Za ka zo ka ba mu labari, muna nan da kai a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Mun shiga Chelsea tare da Real Madrid a wannan mataki, wanda tabbas mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid an bayyana cewar Carlo Ancelotti akwai saƙon da yake so isar kunnen 'yan wasansa a wannan matakin. An bayyana cewa tabbas akwai ƙofar tafka kuskure a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, amma banda a gasar cin kofin zakaru kamar da bayanai suka tabbatar. Eh, dama gasar La Liga ai tana da tsayi. Gasar zakaru kuma har hutu ma ake tafiya saboda rashin tsayin gasar. Ka san wannan gasa ne wanda kamar ana gudun ya da ƙaninka ne. Ka san gudun ya da ƙaninka ko to gasar La Liga kenan. Irin gudun da ake kowa yana neman tsira ne, shine abin da ƙungiyar ta Real Madrid take lissafi a wannan mataki. To in har za a yi wannan dogon gudu, kana iya tafka kuskure wani lokaci har ka tsaya ka sha ruwa ma, kuma a wuce ka har ka kama mutane domin ganin cewar ka kere su. Shi yasa Carlo Ancelotti ke da wannan nazari. Amma an bayyana cewar a gasar cin kofin zakaru Carlo Ancelotti yana lissafin cewar babu wani ƙofa guda ɗaya na tafka kuskure, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dole ne su lashe wasannin su. Nan ma akwai, musamman idan ka lashe rukunin ka bayan wasanni uku ko huɗu, shikenan zaka iya saka matasan 'yan wasa ka hutar da manyan su buga wasannin domin ganin cewar a ƙarshe baka wahalar da 'yan wasan ka ba, sun mai da hankali a matakin da ya dace. Carlo Ancelotti gogaggen mai horaswa ne, ya kwana biyu a harkar. Ba mu isa mu gaya masa abin da zai bi, sai dai shi ya gaya mana ma abin da ya kamata a wannan mataki. Amma dai an bayyana cewar Carlo Ancelotti a wannan mataki da aka tambaye shi shin wai wani gurbi ne ma Kylian Mbappe zai mazale da a cikin sansanin Real Madrid, yace masa kar su damu, zai sama masa wuri kawai, dariya, zai sama masa wuri a cikin tawagar a koma ina ne a cewarsa ya buga wasa. Ni ai tun da Bellingham ya je Madrid aka yi ta bayanin cewa in Bellingham ya je shin wani gurbi, sai ga Bellingham kawai ya shiga tawagar Real Madrid ya zira ƙwallaye biyu da kuwa. A ƙarshe an yi fafutukar neman lashe takalmin zinari da shi a gasar La Liga, wanda ba mu san shi da zira ƙwallo a tarihinsa na wasa kafin zuwan Real Madrid har ga wannan mataki ba. To ka dai ji bayanin a daidai wannan lokaci. Mbappe sun ce sun san yadda za su yi da shi. Kawai mu jira mu ga yadda za su yi da shi, shine damuwar mu a wannan mataki a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da kuma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, gasar cin kofin FIFA Club World Cup da yake zuwa sabo, da kuma gasar Super Cup wanda Real Madrid za ta fara muza kafin ta tunkari kowane gasa a kakan wasa mai kamawa. Mu tsallake Real Madrid mu raba kafa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, abokiyar hamayyarta. Bayanai sun tabbatar da cewa duk da ana hayaniyan Barcelona tana talauci, tana talauci, ba kuɗi, kaza kaza, hayaniya, waya me ya faru kaza, to bari ka ji Nura Wila daga kwantar da hankalinka. Na ga maka a shafin TikTok ana tashi Nura wai kai ni kawai lokaci na shiga ma ba wai ina kallon comment ɗin dan ma me da watani bane, kawai ina zama an kallo su comment ɗin da in dariya, saboda fa ƙwarai da gaske abubuwa suna faruwa a wannan yanki. Shi yasa kwanakin nan kaga na riƙe wuta. An bayyana cewa Frenkie de Jong tare da Robert Lewandowski za ma su ɗauki albashi fiye da Kylian Mbappe a kakan wasa mai kamawa. Dan Frenkie de Jong tare da Robert Lewandowski, ɗaya za a biya shi euro miliyan 37, ɗaya za a biya shi miliyan 34. Lewandowski 37 ne, shi kuma ɗan wasa Frenkie euro miliyan 34, kafin Kylian Mbappe mai euro miliyan 31. Amma ka san Alaba yana karɓan kuɗaɗe masu kauri a Madrid kuwa? Euro miliyan 22 ake biyan sa a shekara fa. Kwarai da gaske abun ya bani mamaki da na ga yafi Jan Oblak da Vinicius Junior. Vinicius fa da ake ta hayaniyar cewar su ne suka fi ɗaukan albashi tare da Jude Bellingham. Kai hasali ma Jude Bellingham a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid euro miliyan 18 ake biyan sa. Kaga bambancin Vinicius 20, shi 18, Alaba 22. Ba wanda yake maganin David Alaba ba.
Kowa maganarsa kawai Mbappe ne da Vinicius Junior da Kylian Mbappe kawai shine, sai Ilkay Gundogan mai 16. Billahi lazi, lissafin ya bani mamaki. Ga 'yan dai Madrid guda uku a cikin lissafin: Alaba, Vini da Jude da Kylian Mbappe, mutum huɗu. Barcelona ma tana da mutum uku. Ga ɗan wasa Robert Lewandowski, ga Frenkie de Jong, ga Ilkay Gundogan. A cikin kusan mutum bakwai na farko, tabbi. Masu kuɗi suna nan suna bala'insa a kasuwar musanyar ɗan wasa. Barcelona tana biyan albashi da kuɗaɗen da take da shi. Kai bayanai sun tabbatar da cewar Victor Roque ɗan bencin nan, shi da kansa ya amince cewa ɗan wasa Lamine Yamal ɗauki rigansa mai lamba 19 dan bai da tabbaci ma akan makomarsa ko na minti guda yanzu haka. Kai, na tausaya Victor Roque nan fa, dan an bayyana cewar Barcelona tana dakon tai ne daga hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal domin ganin cewar ta ce fanar da wannan ɗan wasa, a cewar rahotannin da suka fito daga sansanin ƙungiyar. Dan wasan da yanzu da alama ya fara amincewar cewa lokacinsa ya ƙare a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. An bayyana cewar dai a wannan mataki ƙungiyar ta Barcelona ƙwarai da gaske tana nan tana ci gaba da nazari dangane da abubuwa, musamman cefano ɗan wasa Dani Olmo da kuma wato Nico Williams. Barcelona an bayyana cewa a wannan mataki tana nazarin cewar ƙarewar wa'adin yarjejeniyar kontragi da ke cikin kontragin ɗan wasa Dani Olmo, wannan zai buɗe musu ƙofa domin ganin cewar an ma rage farashin ɗan wasan don su ɗauki shi akan farashi mai sauƙi. Dan ka san kuɗin da RB Leipzig take buƙata euro miliyan 60 ne dama wanda aka saka a matsayin kuɗin fansarsa. To yanzu Barcelona tana nazarin biyan kawai euro miliyan 50 ne ta ɗauki ɗan wasan irin cikin sauƙin nan. A wuce wajen, babu wani tashin hankali, a rufa juna asiri. Ɗan wasan da an bayyana cewa amma domin haka ya faru, dole ne shi ma sai ya ƙwanƙwasa ƙofar ƙungiyar ta RB Leipzig ya ce musu, "Kai, ina so in tafi, ku cefanar da ni wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona." To kaga inda zancen zai kwana kenan a daidai wannan lokaci kan makomar ɗan wasa Dani Olmo, wanda shine abin da zamu jira mu gani, shin ɗan wasan zai yi haka ko a'a. An bayyana cewa dai ba kan Dani Olmo kaɗai suka dasa aya ba. Kwarai da gaske Barcelona, kamar da ka sani, tana buƙatar Nico Williams, Joan Laporta, tuni dai Sale a cefan waɗannan 'yan wasa guda biyu. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar a halin yanzu tana mataki mai kyau domin ta ɗauki waɗannan 'yan wasa, amma motsin shine abin da ya gagara, kuma shine abin da muke dakon mu ji daga bakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta motsa domin ganin cewa ta ɗauki waɗannan 'yan wasa guda biyu. Magoya bayanta, musamman su Nura Wallare wanda suke ta ƙorafi bana shugaban magoya baya Ahmad daga ƙasar Algeria na ƙungiyar ta Barcelona, suna nan da sarkin yaƙin ƙungiyar, ana ta ƙorafe ƙorafe gabas da yamma, kudu da arewa. Ina ga maka abubuwa sun rincaɓe a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da yunƙurin ta da cefano wanda ɗan wasa wanda an bayyana cewa tana da ƙwarin gwiwa cefano Nico Williams ɗin har yanzu, tare da wato abokin murzali da sa Dani Olmo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya. Magargare ta a cikin ƙungiyar ta Barcelona a wannan mataki. Furucin ɗan tseren mota Max Verstappen ne na gani na ga ya burge ni, nace kai, dole in ɗauki wannan bayani ƙwarai da gaske. Max Verstappen ya yaba wa Lamine Yamal irin rawar da ya taka. Yace a shekara 16 ka tsinci kanka a wannan mataki, ka taka rawa a ƙungiyar ƙasarka, ka sanya riga a ƙungiyar ƙasarka, tabbas abu ne mai kyau. Ya jinjina wa ɗan wasan ƙwarai da gaske, ya ce ya ji daɗin kallon gasar cin kofin Euro, musamman saboda Lamine Yamal shi kaɗai. Yawa har shawara sai dai bashi ce kai a wannan matakin ya ji daɗin duk abin da ya zo gabansa, saboda yanzu ne lokacin kwanciyar hankali da jin daɗinsa. Amma ba wannan ne yake nufin ba zai ƙara matsa ƙaimi domin ya kai kansa ga mataki na gaba. Kawai na cikin duk karanta wannan bayanin ina ƙara gaba, kawai sai na ga Lamine Yamal a ƙasar Girka kawai na kwance a cikin ruwa a cikin jirgi da shi da ruwan shi ba. Hankalinsa a kwance kawai su biyu. Ya kwana biyu ma a cikin wannan ruwan ba shi da matsala ma ko na minti guda. Abin da ya dame shi kawai shine yanzu ya huta domin ya shirya tunkaran kakar wasa mai kamawa. Max Verstappen dai fitaccen ɗan tseren mota wanda tabbas shine mutumin da yake kawo koma baya matuƙa a wannan mataki, wato Lewis Hamilton. Yau yana kallon tseren motar nan, kar ku ɗauka ƙwallon ƙafa kawai na sani. Ya bayyana cewa a wannan mataki tabbas cefanen da Real Madrid ta zai ba su matsala kakan wasa mai zuwa. Ya bayyana cewa gaskiya akwai damuwa, amma ya bayyana imanin sa karar a fili na cewar da sabon mai horaswa da tawagar 'yan wasa masu nagarta da Barcelona take da shi, ƙwarai da gaske ƙungiyar ita ma za ta ɗince wani abu a fafutukar neman lashe kofuna a kakan wasa mai zuwa. A inda kana son gaskiya, dole ka ji tsoron shirin da Madrid ɗin suke tsakani da Allah kenan. Amma Barcelona ma ya kamata ta yi cefane ƙwarai da gaske a wannan mataki domin ganin cewa an taka tare a kakan wasa mai zuwa.
Allah ya kai mu kakan wasa mai zuwa, Allah ya ba kowa kuɗi ya sai abin da yake buƙata, shine addamu domin ganin cewa an dawo da gasar La Liga matakin da muka santa, a yi fafutuka tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda ya fi iyawa ya girgiza wannan kofi na gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. A daidai wannan lokaci duka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.